Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Labarin Zuciya. Muna ci gaba da karanto maku littafin nan ne na Gidan Aure Na, wanda Safiya Jibrin Abubakar Umma Abdul ta rubuta. Ni kuma Zainab Alkali nake ci gaba da karantowa daga nan Trust Radio. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Affan ya yi ta faɗa yana fushi lokacin da aka ce matarsa ta yi kyauta da wannan kuɗin bayan kawunsa ya zo yana godiya. Yanzu kuma za mu tashi ne daga inda muka tsaya. Addu'a makamin mumini. Ajiyar zuciya Afaf ta yi bayan ta gama tuna rayuwarta a baya da ababen da ta fuskanta kafin da kuma bayan zuwanta gidan aurenta. Gyaran muryar da surukarta ta yi ne ya dawo da ita hayyacinta. Ko za ki iya faɗa min kusancinki da Allah tun bayan aurenki? Hajiya Cinyere ta faɗi tana mai murmushi. Jim Afaf ta yi ta kasa magana, tana tunanin me alakar ibadunta da gidan aurenta. Can dai ta ce, "Gaskiya ban zafafa ba, ban kuma sanyaya ba. Tsaka tsaki dai," ta faɗi kai tsaye. Shiru da Hajiya ta yi yasa ta ci gaba da magana. Ina yin sallolina na farilla da azumin farilla. Bana shirka, bana kowane nau'i na kaba'ir, ina kyauta, ina sadaka. Kin ga Umma, ai za a sa ni jerin masu ibada, ta faɗi hankali kwance. Tsam ummansu ta tashi ba tare da ta ce wani abu ba. Kicin ta shiga ta zubo musu fanke puff, tana zuwa ta miƙa ma Afaf, tana Afaf nata, sannan ta ci gaba da cin nata tana kallon Afaf. Ganin bata ci ba yasa ta dakata da ta tambaye ta, "Lafiya na ga baki ci ba?" "Umma, shi ba zafi ba balle in ji daɗin ci, sannan bai yi sanyi ba balle in mai da shi cincin. Umma, naki da zafi, ni shi zan ci," ta ƙarasa cikin sigan shagwaba. O ni Afaf kenan. Ba ki son tsaka tsaki, ina ga ubangijinki ba kya ganin ko a kwalin kayan shayi sawa ake a hada da ruwan sanyi ko zafi ba? Best serve hot or cold. Ni dai ban taɓa ganin warm ba, ta faɗi tana murmushi kafin ta tura mata masu zafin tana ci. Sai ta gama ci sannan ta kalle ta ta ci gaba. Kafin ki aure, ya alaƙar ki take da Ubangiji? Tambayan da ta ƙara firgita Afaf yadda take raya darera take azumtar Alhamis da Juma'a suka yi ta kai komo a zuciyarta. Umma, ina addu'a sosai. Ibada zan iya bashi maki 75 cikin 100. Nan ta kwashe labarin komai ta bata har Allah ya turo mata Affan. Afaf, in na kira ki butulu ki ce kin gode. Me yasa Umma? Ta tambaya a firgice. Sau nawa kike ma mijinki addu'a a rana? Ta sake jifanta da wani tambaya ba tare da ta amsa mata na farkon ba. Umma, bacin ran da yake kunsa min yasa bana ma tunawa da addu'a. Affan ya cuce ni, sai ta furta ta tuna ashe da mahaifiyarsa take magana. Ba kya tunawa da addu'a amma kina tunawa ki bashi amsa duk sanda ya bata miki rai. Har yaran ku sun shaide ku da faɗa. Afaf, ke kika kira matsalolin nan ba kowa ba. A firgice ta ɗago ta kalle ta, idanunta na nuna kin ban mamaki da rashin yadda. Zuciyarta na faɗa mata wannan ai son kai ne. Eh mana Afaf, wallahi ke kika kawo matsalan kuma gyara na hannunki. Ta yaya Umma? Sanda kike gida, sa'o'inki sun yi aure, san baki taɓa kiwon tashin dare ki bauta ma Allah ki roƙe shi miji na gari ba. Baki taɓa kiwon yin sallah a lokacinsa ba tare da haɗawa da nafilfili ba. Kina ganin Allah azzalimi ne mara cika alƙawari? Ta tambaya tana mai kallon idon Afaf. Ganin ta girgiza kai alamun a'a yasa ta ci gaba. Allah baya zalunci, asali ma ya tsani zalunci. Shi ya ce mu roƙe shi, ya mana alƙawarin amsawa. Kin ga kenan Afaf miji ne nagartacce. Kallanta da Afaf ta yi yasa ta dakata tana murmushi. Ƙwarai kuwa Afaf, Allah ya baki miji nagari, ke kika mai da shi azzalimi. Ta yaya Umma?
Kin yi sake a gidanki, kin ba shedan mazauni a cikin gidanki. Ke fa mace ce Afaf. Gyara da ɓacin gidanki na wuyanki walau kafin aure ko bayan aure. Da yawa mata ba sa addu'an zaɓin nagari kafin su yi aure face su ba Allah zaɓin su, shi kuma sai ya bar su da zaɓin su. Ke an samu kin yi addu'an ya amsa miki sai kika butulce masa kika yi nisa da shi a ganin ki Affan zai sama miki dukkan farin ciki. Alhali Allah ne mai saukar da farin ciki da ni'imarsa. Umma, wallahi haka ne. Na ɗauka shi kenan ban da sauran damuwa. Afaf ta katse ta. Ai ba ke kaɗai ba. Da yawa mata na da wannan matsalan. Shi yasa gidajen aure suka koma sansanin yaƙi don Allah zai ba shedan damar shiga gidan ko don ta juyo zuwa gare shi don neman ɗauki. Masu rabon tsira a lahira sai kiga imanin addu'a ya shige da su, ko su samu wanda zai shawarce su da su yi addu'a. Marar rabo kuwa sai ƙawa ta kaita ta baro ta ta hanyar nuna mata shirka boka ne mafita ko kuma a fake da kayan mallaka ba shirka ba ne. Duk abin da ka yarda da shi zai baka wani abu ko farin ciki ko soyayya. Allah ba Allah ba to shirka ce. Asiri ce, tsafi ce, asiri kuwa yana ci da sauri amma bai ɗorewa yayin da addu'a ke ci a hankali amma dawwamamme ne in an jajirce an yi haƙuri. Wasu kuma sun gwanance a riya don an ce komi na aure ibada ne, ai bautar Allah ake nufi ba bautar miji ba. Maimakon su dinga abubuwa don neman yardan Allah sai su dinga yi don miji ya yarda da su. Ba su san in Allah ya yarda da mutum ba kowa ma zai yarda da shi. Umma na gode, na gode, Allah ya ƙara girma. Afaf ta katse ta gani take ai ta gama shiga damuwa kuma. Mata da yawa ba sa ma miji addu'a alhalin shine babban makaminki. Roƙon masa shiriya, kariya, lafiya, arziki, kai har sanyin hali kafin kowa ya more shi, kin more shi. In na faɗa miki badakalan da na fuskanta a gidan nan sai kin riƙe baki. Ke ma Umma? Afaf ta tambaya a mamakince. Ƙwarai kuwa, tun bayan aurenmu da 'yan watanni na fara samun matsala da dangin babanku saboda kasancewa ta inyamura. Idan suka zo, shi zai zo ya sauke min masifa, zagi da cin mutunci so biyu yana ɓaran min da ciki wajen duka don har sharrin zina an taɓa min. Afaf, wata rana ina zaune sai tunanin in Alhaji mijina ne shugaba a gare ni, iyayensa shugabanninsa ne, to ina wanda ya halicce ni da su? Kamar an mintsile ni na tashi ne alwala ne raka'a biyu, ina sujjadar ƙarshe na ta nana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil haka na idar. Ko da ya shigo ya zauna kenan zan kawo masa abinci. Ga 'ya'yansa ya shigo wai zan lalata masa ɗa, kin san amsan da ya bashi? Girgiza kai Afaf ta yi cike da imani da fargaba. Cewa yayi, yaya sai dai ku yi haƙuri, na fara gajiya da sharrin da kuke ma matana. Ku gargaɗi yaranku, tom wallahi Afaf nan take na zube na yi sujudul shukur. Tun daga ranar na koma ga Allah in ina zaune in yi ta la haula, hailala, takbir, tahmid da sauran ingantattun zikiri. Azzaluman cikinsu sai suka fara shakka na. A hankali suka fara ƙaunata, sa'an nan na san lalle in Allah ya ƙaunace ka makusantanka za su ƙaunace ka tabbas. To masu sauraro, gashi mun ɗauko karatun sai dai kuma za mu je mu ɗan huta na rabin lokaci, muna dawowa nan ba da jimawa ba. Zaune take akan doguwar kujera hannunta riƙe da mujallar Fikira tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji ta sace zuciyarsa har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.
To madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin namu na Labarin Zuciya a ci gaba da karanto muku littafin Gidan Aure Na. Yanzu zan dora daga inda na tsaya. Miƙewa ta yi ta shiga ɗaki sai ga ta da littafin Hisnul Muslim da Al'auradu Ahlus Sunna wal Jama'a ta miƙa mata kana ta ce, "Ki riƙe wannan gam, kin ga aurat ɗin nan?"
Ki dinga karance na godiya, salati, istighfari da tsari kullum. Ki dinga zikirin safiya da maraice, gashi a Hisnul Muslim. Ga addu'an da ake ma shugaba mai zalunci shi ma don Allah ya tsare ki daga masifansa ko iface-ifacensa. Ga wa'innan kuma a rubuce na ƙara soyayya ne tsakaninku. Yawaita dukkanin azkar ɗin da kika sani. Tsara ma kanki lokaci da adadin da zaki. ‘Yata, nemi soyayyar Allah, ina mai tabbatar miki zai sama miki soyayyar kowa. Tashi mu je ki tafi gida. Ta miƙar da ita suka rankaya hanyar fita tana ƙara nanata mata. Bata koma gida ba sai ta ga tashin motar Afaf wacce ta tafi farin ciki fal a ranta. Umma na isowa gida, "Na gode ƙwarai, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka." Afaf ta faɗi yayin da ta kira Hajiyan bayan isar ta gida. "Yawwa, Allah ya miki albarka, na manta ban faɗa miki ba." "Mene Umma, ko in dawo ne?" Ta faɗi cike da zaƙuwan sanji. "To sannu ta Affan, ba sai kin zo ba. Ce miki zan yi, sai kin yi haƙuri sosai domin ba ƙaramin yaƙi za ku gwabza da sheɗan ba. Duk abin da zai sa ki yanke ƙaunar rahamar Allah ki daina addu'a, sheɗan zai zo miki da shi. Kar ki karaya, sannan sai kin toshe idanuwanki da kunnuwanki. Kin miƙa wuya ga Allah kafin ki kai ga nasara. Ko me za ki ji akan mijinki kar ki karaya. Ci gaba da addu'a, komai zai miki, kar ki biye masa, addu'a ce taki. Allah Ubangiji ya baki nasara ya muku albarka." Ba tare da ta jira cewan Afaf ba ta katsa kiran. Kana ta kashe wayanta gaba ɗaya don ba ta son Afaf ta dagula musu lissafi. Afaf kuwa kira take yi ana ce mata wayar a kashe take. "Gaskiya ba zan iya ba, duk addu'ar da za ka yi ba za ka samu biyan buƙata nan take ba, me amfaninsa? Amma dai bara na kira Afnan in ji ta bakinta." Ta faɗi a sarari tana saukar da kafafuwanta wajen motar. Wayarta ta ciro ta nemo lambar ‘yar uwarta ta latsa kira. Bugu ɗaya ta same ta, bayan sun gaisa ne take ce mata, "Nan, wai in mutum ya yi addu'a ba zai ga biyan buƙata nan take ba? Kai, Afaf, ina kika kai iliminki? Allah kan amshi addu'a ta hanyoyi uku, ko ya biya maka buƙatar ka nan take, ko ya jinkirta maka zuwa lokacin da ya fi alkhairi, ko sauya maka zuwa mafi hairan. Amma kowanne ya baka kana da ladan haƙuri ranar gobe kiyama. Me ya faru ne?" Ta ƙarisa tana tambaya cike da zargin ‘yar uwarta. "Mamaki nake, aikin boka kiga kamar yankar wuƙa. Alhalin Allah ne ke biya musu buƙata. Amma addu'a sai a yi shekaru Allah bai amsa ba." Ta ƙarasa cike da karaya. "Ranar da ya amsa kuma sai a manta da shekarun da aka ɗiba ana addu'a ba." Afnan ta katse ta tana dariya, shirin da ta ji ne yasa ta ci gaba. "Shekaran jiya na ji wani malami yana bayani a Nagarta Rediyo, ban san ingancin maganar ba dai, cewa yayi bokaye in sun yi aikin su mafi yawan su kan tashi cikin sulusun dare don su roƙi Allah ya ba su nasara. Warin bakin mushriki zai cika ta al'arshinsa, sai mala'iku su roƙi Allah ya biya musu buƙatunsu nan take, sai ya ce kun faya kun. Amma mumini in yi addu'a ƙamshin bakinsa kan sa mala'iku farin ciki. Suna tsoron a biya masa buƙata ya ƙi ci gaba da addu'a sai su yi shiru. Kin ji bayaninsa Afaf. Sannan in kika duba mata masu zuwa wajen boka da masu addu'a, su waye suka fi imani da abin da suke yi? Mai zuwa gidan boka ta yi imani da bukatunta sun biya tun kafin ta isa gare shi. Ko ƙasa ya bata tana da cikakken imanin da zai mata aikin da take so. Mai addu'a kuwa tana yi tana sa shakku, zuciyarta tana anya Allah zai karɓa, kin ga shakkun nan zai sa Allah ya batta da matsalarta. Haka ne Affan, na gode ƙwarai, ta ce zuciyarta na ƙara cika da imani. Ke ban baki labari ba. Shekaran jiya aka yi daru da ɗan gidan yaya Asiya a gidansu. Kin san gidansu akwai masu aikin tsibbu. Eh, me ya faru? Cewan Afaf a fargice. Dilla kwantar da hankalinki. Kamar Bingel ta zagi mai Napep a Sudan sai ta gano yana jin Hausa. Ta faɗi suka kwashe da dariya tunowa da ƙawarsu Asma'u Fulani Bingel. In faɗa miki suna wasa da abokinsa, wata mata ta shigo kusfan da escort ɗinta. Kin san ana kusfa ana magani, ba su san don kawai an yi maluma fitattu ba ne kawai a wajen, duk da dai akwai masu tsibbin. Sai ta tambaye su gidan malamin da zai mata aiki cikin gaggawa. Shi ɗan gidan yaya sai ya ce mata yana yi wa a cewansa don ya hana ta aikata shirka. Ta ce kishiyarta take so a kashe mata. Ya kalle ta Tom sai ya miƙe ya ɗebo yanar gizo-gizon da take bangon gidansu, ya ciro abin nan na tsari da ake ratayawa, na manta sunan shi. Sai ya dunkula ya bata wai ta sa ƙasan filanta kafin kwana 7 kishiyar za ta mutu. Ta ɗauki 50,000 ta basu, ya maida mata su akan in ya karɓa kuɗin aiki ba zai yi kyau ba. Shi da ya ce tun da ta tafi ya manta lamarinta. Kwatsam shekaran jiya sai gata da murnanta da komi kuɗi cikin kit, kuma an ce kuɗin Ingila, kin ga pound kenan. Har tana masa sujjada wai ta gwada manyan bokaye a kudu masu tsafi amma matar bata mutu ba. Gashi kuwa yana yin aikin ta ya biya. Ihunsa ya fargar da mutan unguwa, faɗi yake, "Wayyo, na yi kisan kai."
Da faffanninsa suka ji sai suka ga ai sun samu jari. Aikin farko yayi kyau, ai shi hannunsa mai kyau ne. Dalilin da yasa yayi Asiya ta kira gida kenan kafin a maida mata da yaron ta boka. Da amincewar mijin yanzu an wannan Abuja wajen yaya Araf. Afnan ta ƙarisa tana mai ajiyar zuciya. Masu sauraro, gashi mun ɗauko karatu, sai dai lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga da ya kawo jiki, don haka zan dasa aya a nan sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ta rubuta wannan littafi, Safiya Jibrin Abubakar, wato littafin Gidan Aure Na, sai ni da na karanto, Zainab Alkali, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Trust Radio, sai kuma wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban wannan littafi. Zaune take akan doguwar kujera, hannunta riƙe da mujallar Fikira, tana karanta daɗaɗɗen labarai da ya shafi rubutu da marubuta Hausa.
Lallai labari ya yi daɗi.
Ku nishaɗantu da labaran Hausa da haziƙan marubuta ke labartowa.
Ku kasance cikin dausayin daɗaɗɗen kalamai masu sosaran mai saurare a cikin shirin
Labarin Zuciya.
Labarai masu ban sha'awa, ban tausayi da ban mamaki.
Amina bala'i ce a gare mu, ta aure mata miji, ta sace zuciyarsa, har bayan bata sai an nuna ita ce matar so.
Turnuku faɗan Iblisai.
Ku kasance da mu ta cikin shirin Labarin Zuciya, ku sha labari.
Tare da Zainab Alkali.
Trust Radio, amintacciyar muryar ku.